Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 73. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa ya gagara matacce ne, amma kullum firgita su yake yi. Mutum ne mai aikin aljanu, mata maza wajen ƙin mata da sabgoginsu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nan da nan jikinsa ya fara rawa, ganin haka ya sa sakataren jam'iyyarsu Muhammad Bilal Ustaz mai suna Dr. Gali Uba ya ce, "Wane ne wannan ɗinnan da kake yi wa ikirari haka?" Shazali ya kalli sakataren jam'iyya ya ce, "Mutallif." Dr. Gali Uba ya maimaita, sai kuma ya ce, "Yanzu ba ni da wannan lokacin, amma idan ina raye ba zan bar Ustaz ya hau wannan karagar ba. Ni na nemi takarar kujerar wajen uban jam'iyya, amma saboda ya wulaƙanta ni ya ce ban dace da ita ba. Ya je ya ɗauko wanda bai san darajar siyasa ba ya bashi. Na ci alwashin lalata jam'iyyar, idan ya so sai a yi antifati kawai." Oga kenan, zagon ƙasa kake musu. Sun yarda da kai fa. Shi ne kake ɓallo musu ruwa ta ƙasa? Ka ɗaga oga. Dr. Gali ya ce, "Shazali kenan, siyasa ai sai ɗan siyasa. Yanzu ka je ka yi bincike ko shi Khalid ɗin ya ba wani kwafin bidiyon. Kuma ka ce ina kiran shi, ya ma sunan shi ka ce yauwa, Mutallib Tahib. Da irin ka oga, ai Mutallib ko appointment ka nema da shi ba za ka samu ba. Saboda shegen ƙwaro ne." Inna lillahi, wani aikin ai sai ɗan Amina oga. Shi fa Tahib ɗan Balaja'u ne, ko a rukuninsu ba kowa ya san shi ba. Da mamaki Dr. Gali Uba yake kallon Shazali. A ran shi yana tambayar, "Who is Mutallib Tahib?" Mardiya ta yi tsuru-tsuru lokacin da ƙawarta ta shigo gidan. Daman shirye-shiryen kai Ustaz kotu take yi. Yana ta ƙarfi za ta mallaka masa yarinya. Umma ta juya ta kalli wacce ta shigo. Umma ta juya ta kalli wacce ta shigo. Haka Baba Ƙarami da Junaid da sauran mutanen waje. "Baiwar Allah kefa," cewar Aliyu. Kafin ta yi magana Umma ta ce, "Na san wannan fuska. Ƙawar wannan 'yar iskar ce." Cikin sauri Mardiya ta ce, "Ni ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai yau." Da wani irin mamaki ƙawar ta ce, "Idan baki ce haka ba, ai baki cika cikakkiyar munafuka ba. Ke har ni zaki kalla ki cewa haka? To bari ki ji, I am not coming for this. Ga uban yarinyar da kika haifa can a waje yana jiran ki." Gaban Mardiya ya faɗi. Ƙirjinta na dukan saba'in saba'in, ta ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Oho, bari na yi yanda za ki gane." Ta juya ta kalli Ustaz ta ce, "Sanda Mardiya ta aure ka tana da wanda take so. Ko maganar aure ya shiga tsakaninsu ma. Tunda ta je gidan Rudayya suka samu saɓani, ta ɗauki alwashin sai ta aure ka. Bayan an yi auren ku ta ci gaba da mu'amala da Yakubu, ana haɗuwa a hotel kala-kala. Har mu'amala ta gifta a tsakani ta samu cikin. Hankalinta ya tashi domin a lokacin ta ji ta fara son ka. Gashi kana ƙoƙarin zama gwamna. Tana ta neman hanyar da za ku yi tarayyar aure saboda ta ɗauki bidiyo ya zama na evidence ne cewa cikinka ne. Domin bata taɓa kawo ranta za ta haihu baka kusance ta ba. Domin tabbatar da abin da nake faɗa, ka je waje za ka ga Yakub ɗin." Ustaz ya kasa cewa komai. Jin abin yake tamkar a littafin Hausa ko drama na fim. Ya juya tare da barin wajen. Mardiya ta durƙusa a wajen tana rusa kuka, bata taɓa nadamar abin da ta aikata ba sai yau. Gashi wani irin mugun son Ustaz take yi. Kamar rai ji take kamar ta haɗiye shi ta huta a ranta. Zuwan Hajiya kenan ta ce, "Amma dai kin watsa mini ƙasa a ido Mardiya. Na yi bake-bake raina bai huta ba sai da na ga kin auri yaron nan. Ashe tsatsa tuni ta cinye zuciyarki? To maza maza ki haɗa kayanki ki ɗauka ku yi gaba. Zuciyata har numfashi take yi wajen ganin na ci mutuncinki." Inna ta ce, "Ni dai daman zaman wanka na zo yi, tunda abin ya zama haka ya lalace. Sai dai na ce Allah ya baku haƙuri, amma tabbas an ci mutuncin aure. An kuma taɓa martabar aure." Tana kaiwa nan ta ja jakarta, ko inda Mardiya take bata kalla ba, domin za ta iya ci mata mutunci na ƙin ƙarawa. "Umma, dan Allah ki rufa mini asiri ki saka mijina ya mayar da ni. Wallahi na yi nadama, ba zan kuma ba, sharrin shaiɗan ne." Umma ta zare idanu ta ce, "Wanne shaiɗan ɗin kuma? Ai ke ce shaiɗaniyar kanki. Wallahi kuma tsakanina da ke Allah ya isa. Ki gaggawar fito min da takardar filin da na baki." Ganin da gaske ta rabu da Ustaz rabuwa har abada, ya saka Mardiya miƙewa tana goge hawayen idanuwanta. Zuciyarta na yi mata wani irin zafi da ƙuna ta ce, "Ai fili na takwararki Hadiza ne. Kamar yadda shaidu suka tabbatar, tuni na siyar da shi na siya mata wata kadara." "Kika siyar mini da me?"
Dukiyar tawa akan 'yar zina? Mardiya ta ce, ba fa ni ce na ce ki bani ba, da hannunki kika ɗauko tare da mallaka wa ciki na shi. Da saka hannunki da komai, idan baki yarda ba kuma kina iya kaiwa kotu. Tana kaiwa nan ta ɗauki yarinyarta tana cewa, ga Hadiza, ga takwararki Hadiza. Umma ta dinga tsinewa Mardiya albarka. Duk irin cin mutuncin da take yi wa Ridayya bata taɓa yin tari ba, balle ta mata kallon banza. Yau wacce ta zaɓa ta fifita ita ke kiran sunanta haka tsirara. Baba ƙarami ya dinga murmushi. Daman wannan jiranar yake jira. Gashi lokaci yayi, yana danna dariyarsa ya ce, sai haƙuri, sirikar so kuma sirikar gwal da kika fifita akan wacce zaɓin da ƙaddara ta yi wa ɗanki ce fa. Mardiya fa. Umma ta sake fashewa da kuka ta ce, daman ai kana sane ka saka wa shegiyar yarinyar suna Hadiza, kuma wallahi ba ni Hadizan ba. Ridayya na can fat ɗin mami bata san me ke faruwa ba. Sai da Zinare ta shiga take bata labarin komai. Ita kam ko a jikinta haushin ustas ɗin ma take ji. A daren ustas ya saka Baffa a gaba akan yayi haƙuri ya saka baki a saki Ammi hakan nan ai ta sha wahala. Da ƙyar ya shawo kan Baffa ya sa aka saki Amma. Amma ya ce ba a gidan shi ba. Junaid ya ɗauke ta zuwa gidan da ya saya mata. Daman ya san zai wahala Baffa ya yafe wa Ammi ta sauƙi haka. Ta dinga kuka tana ba wa Junaid haƙuri da sauran yaran. Banda yaya Zuhura ko wajenta ma bata je ba. Domin ta ce ita ta sake uwa. Prof durƙushe gaban Hajji Azizat, idanuwansa duk sun faɗa tare da yin jawur saboda damuwa da tashin hankali. Abubuwa sun masa yawa, ga matsalar takara da ya samu. Domin tuni an sauke shi an ba wa wani. Ga matsalar Talatu ƙarin kunama da take shirin tattare arzikinsa saboda barazanar da take masa akan bidiyon da ta ɗauka, duk ya fita hayyacinsa. Ya yi gurfana kamar mai neman ɗauki ya ce, me yasa kika kasance mai taurin kai ne? Mara yafiya da duba baya. Baya, wane bayan zan duba kenan, Prof? Hajji Azizat ta furta cikin yanayin mamaki da ke cin zuciyarta. Lokaci guda kuma ta juya tare da zuba masa idanuwanta masu kaifi ya ce, ki tuna ni ɗin mijinki ne, zuri'a ta shiga tsakaninmu. Kar ki duba kuskure, ki yafe mini ki dawo gidanki ƙarshen igiyar aurenki. Kar ki duba kuskure na, ki yafe mini ki dawo gidanki ƙarshen igiyar aurenki. Ta cije baki tana girgiza ƙafa, ta kasa furta komai saboda yanda zuciyarta ke mata zafi. Bata taɓa da na sanin auren Prof ba sai yanzu. Ba shine irin mijin da ya dace da ita ba. Rabon Sadauki da ya rantse shine ya ƙaddara auren nasu. Sadauki ya rasu. He is no more, don haka dole auren ya rasu. Ya miƙa hannu zai kamo ƙafarta, ta yi saurin zamewa ya ce, ki tausaya mini, sharrin shaiɗan ne. Wallahi ina matuƙar son ki da gaske. I don't know what come over me. Nake aikata zunubin da bai dace ba. I love you, I so much love you, Azizat. Moza ta yi murmushi tana miƙewa tsaye ta ce, Yunan, what professor? Fita a falon nan kafin zuciya ta ɗauke ni. Na faɗa maka abin da har ka mutu ba za ka mance ba. Ya miƙe tsaye idanuwansa sun ƙara jirkicewa ya ce, don girman Allah, ki tausaya mini Azizat. Do you know how much I love you? Kin san yadda nake son ki kuwa? Me yasa ba za ki yarda da ƙaddara ba iye? Rai ɓace ta juya za ta shige cikin gidan. Daman a falon farko suke, yayi saurin kai hannu ya jawo ta. Kafin ya zama hannunsa ta ɗaga hannu tare da sauke masa wani gigitaccen mari a kunci. Ta girgiza masa yatsu ta ce, kul, ko da wasa don't even try to do. Jikina ba irin na karyan matan da kake mu'amala da su ba ne Prof. A tsarkake nake kuma na gode wa Allah da tsayin shekarun nan ka dinga tauye mana haƙƙina. Ashe hakan alkhairi ne a gare ni. Wallahi tallahi na yi nadamar aurenka. Na ji ina ma ban taɓa aure ba. Ta share hawayen idanuwanta don kar rauninta ya danna zafin zuciyar da ke cinta. Ta ce, me kake tunani? Dukiya shine aure da jin daɗi da kwanciyar hankali? An faɗa maka dukiya nake yi wa? Ana yin aure ne domin raya sunnar ma'aiki, tare da tattalin soyayya da kulawa, haɗi da kare mutuncin juna da martabar aure. Ban yi zaton soyayyar da kake mini ta iya waje ba ce. Baka san ka zauna da matarka ku yi fira ba. Baka san ka sauke haƙƙin da ke kanka ba. Baka san ka zauna a gida cikin iyalinka ba. Kai maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, mayaudari, maha'inci, azzalumi. You are nothing about my destiny. You kill my own children saboda rashin kulawa da tsoron Allah irin naka.
Prof ya dafa kunci ya ce, "Ni kika mara, Azizat? Ni ke zargi da kashe ɗana Sadauki?" Murmushi ta yi, hawaye na sauka a fuskarta, ta girgiza kai. He could not feel yadda take jin a zuciyarta a lokacin. "Zan iya yi maka abin da ya fi hakan. Wallahi na tsane ka, kuma ka gaggauta rubuta min sakina. Ba zan taɓa iya ci gaba da zama da kai ba. Dama can kasancewar mu tare zanen ƙaddara ne, kuma yanzu ta sake rabawa." Shi kanshi Prof a sama yake jin maganganun nata. Bai zaci girman son da yake wa Azizat ya kai har haka ba sai yanzu da ƙaddara ke barazanar raba shi da ita. Sakaci da son zuciyarsa sun taka rawar gani wajen yin fatali da muradin zuciyarsa da iyalinsa. Ya duka saman ƙafafuwansa ya ce, "Let bygone be bygone, Hajji Azizat. Wallahi ba zan ƙara barin mummunan zuciyata ta kwaɗaita min wata sura face taki ba. Ki yafe mini, na bi Allah na bi ki, please. Ki yi komai zan ɗauka banda rabuwa da ke." Kasa ce masa komai ta yi, sai ta juya. Ji yayi kamar ya bi ta ciki, yana zuwa ƙofa ta ce, "Mu haɗu a kotu." Prof ya jingina da jikin bango ya dafa kansa ya bi ta da kallo har ta shige ciki. Tana shiga ɗaki ta ji kanta na sara mata. Ƙirjinta ya yi mata irin nauyi. Mutuwar Sadauki ya dawo mata sabuwa, ta dinga kuka kamar ranta zai fita. A haka bacci ya ɗauke ta. Kwanaki 5 da dawowarsu Najeriya, Rudayya ta shirya za ta je asibiti a ƙara duba jikinta. Tana sanye cikin ash ɗin abaya, ta yi rolling ɗin kanta. Sosai ta yi kyau, ta ƙara cika da buɗewa. Hankalinta ya kwanta ga kular da take samu wajen Mami da Yaya Zuhura da kuma Anti Kaltum. Domin sosai Anti Kaltum ta tura Maiduguri aka amso mata tsumin mai jego. Hakan ya saka Abi daƙulewa, ya rasa me ke masa daɗi. Har baya so Rudayya ta ƙaraso kusa da shi, sosai yake gigicewa. Gashi ba shi da sukuni a gidan. Yana ta sauri su koma gidansu domin an kammala komai na haɗaɗɗen ginin. Dawowarsu kenan daga duba babban boutique ɗin da ya buɗe da sunan Rudayya. Business yake sosai kuma Ubangiji ya saka masa albarka. Duk da cewa Fidelity suna ta yi masa requesting ya dawo, amma ya nuna baya son aikin banki yanzu. A hankali ya juya tare da nutsa ganinsa a kanta. Ta yi masa murmushi sai kuma ya kame fuska. A hankali ya juya tare da nutsa ganinsa a kanta. Ta yi masa murmushi, shi kuma ya kama fuska. Sai kallonta yake har ta ƙaraso kusa da shi ta zauna. Ta sake masa kyakkyawan murmushi, a hankali ta saka hannu ta shafo gemunsa ta ce, "Barka da hutawa, Abi." Ya ɗauke kai yana mayar da idanuwansa saman laptop ɗinsa. Ganin hakan ya sa ta maraice fuska ta ce, "Me na yi kuma?" Still ya mata shiru. Wayarsa ce ta fara ringing, suka kalli wayar. Lokaci guda sunan Muwahib ya fito. Rudayya ta shiru tana tunanin ina ta san sunan. Ustaz ya gyara zama yana matsar da laptop ɗin tare da ɗaukar kiran, a tausashe ya ce, "Kana lafiya, Muwahib?" Ya faɗa bayan ya amsa sallama ɗin. Rudayya gabanta ya faɗi. Who is Muwahib? Da har Abi ya ɓata dukkan attention ɗinsa haka a kansa. Ba da san me aka ce masa ba, sai gani ta ya miƙe yana ɗan jan gemunsa ya ce, "Oh, I will come." Ya kashe kiran ya kana ya kalli Rudayya da kanta ke ƙasa ta yi nisa cikin tunani. Sai ganin shi ta ya duka gabanta tare da tallafa fuskarta a tafin hannunsa. Ta ƙi yadda ta kalle shi. Ya kai baki ya sumbaci lips ɗinta. Ta yi saurin janye fuskarta. "Ina zaki?" "Asibiti." Ya haɗe kiran sama da ta ƙasa, ya sake matsar da fuskarsa gab da nata. Tare da sakar mata numfashinsa, ƙamshin turaren bakinsa na shigar mata hanci. A hankali ya ce, "Wa kika tambaya?" Muryar na rawa ta ce, "I told you." Ta yi saurin miƙewa ta ce, "To na fasa, ka je kiran Wahib ɗin." Ta juya zuwa bakin ƙofa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar za ta fita. Hawaye tuni ya fara cika idanuwanta. Ta fara gani dishi-dishi saboda tsabar kishin da ya mamaye idanuwanta. Tana tsaye ta ji ya zuro hannunsa ta baya ya saƙalo ƙugunta tare da haɗe shi da nasa. Ya rungume ta ta baya, ya ɗan rankwafa ya ɗora kansa a kafaɗarta, ya ƙi cewa komai. Sai kawai ta fashe da kuka tana doke hannun nasa. Ya sake matse ta a ƙirjinsa da kyau. He just trying to explain to her wace ce Wahib kuma sannan wace ce ita a gurin shi. Ta ƙi yadda, sai kuka take yi. Aiko ya nuna mata wayo. Ya kinkime ta gaba ɗaya, aiko da sauri ta ƙanƙame shi ta ce, "A'a, don Allah please." Ya matse ta a jikin bango ya ce, "Okay, listen." Ta ce, "Okay." Ya ƙura mata idanu yana masifar santa.
Yana tsananin son matarsa, ba wai tsoronta yake ji ba ko shakkarta ba. Baya son dawo da ɓacin ranta, musamman abin da ya san shine laifi. Haka yanzu bai ma san dalilin da ya saka zai mata explanation ɗin ba. He is my ex. A gigice Ridayya ke kallon sa jin abin da ya ce. Ya ɗage mata gira, idanuwanta ya sake cika da hawaye, yana shafa fuskarta ya ce, "Ina son aurenta ne, babe." Kallonsa kawai take babu ko ƙiftawa. Ƙirjinta na bugawa kamar mai asma. Cikin sauri ya ce, "Ke wasa nake miki, ɗaliba ta ce kuma ta yi aure. Mijinta ne babu lafiya take neman taimako. Ka aure ta mana." Ta faɗa tana shigewa, ya ƙara damƙo ƙugunta ya haɗa da nasa.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba, wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa, wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne, sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka, sannan ya ƙara miki ni'ima, ya matse miki gabanki, ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwa.